Ina 'yan uwana kanikawa, idan za ka haɗa irin wannan injin ɗin kuma ya kasance kana buƙatan ka canza irin wannan cover ɗin, gashi nan. To akwai process ɗin da ake bi. Yanzu kuma za ni bayani akan process ɗin one by one. Saboda ita wannan motan, idan aka kwance pulley ɗinta, ko by mistake aka ɗan juya crankshaft ko aka juya sama, to timing ya yi jump kenan, don ba ta da key a ƙasa wurin pulley. Don haka ku biyo ni ku ga update ɗin da zan baku akan wannan injin ɗin. Bari in juya kyamara na don ku gani. Yauwa, wannan shine sabon injin namu. Kamar yadda na muku bayani, bari na nuna muku pulley ɗin a tsohon injin ɗin, sannan kuma in nuna muku bayan mun kwance pulley yanda injin ɗin yake. Yanzu ga injin namu nan bayan mun kwance pulley. Yanzu ka lura da ƙasa ka gani, zan juya injin ɗin nan, za ka ga cewa ƙasan nan ba zai juya ba. Zan juya yanzu, kuna gani, gashi ina juyawa ko? Amma kalli jikin crankshaft, za ka ga chain yana juyawa amma crankshaft baya juyawa. Kuna gani? Kuna gani? Kuna gani? To ƙasan nan ba shi da key. Sama kawai zai ringa juyawa ne ya yi free. To idan irin wannan abun ya faru, idan baka sani ba, timing zai rikice ma mutum kuma mutum ya rasa yanda zai yi. To a nan gurin zan nuna muku yadda timing ɗin yake. Bayan na nuna muku yadda timing ɗin yake, zan nuna muku yadda za ka seta shi kafin ka kai ga cire pulley, ta yadda abin zai zama maka very easy ba tare da ka samu matsala ba. Ku biyo ni a sannu. Ana amfani da wannan gurin seta timing ɗin motar nan. Za ka iya kwance wannan wurin kai hooking injin yadda ba za ka bari injin ya juya ba, in baka son ya juya ya baka wahala. Na ɗaya kenan. Shi kuma yana da irin sufanin da ake amfani da shi don a iya riƙe injin ɗin. Akwai wani dogon bolt da ake sawa ya maƙale injin ya hana shi juyawa. Sai kuma na gaba, a jikin pulley idan ka juya a nan haka, ga wani wuri nan inda ake sa bolt a ɗora shi nan wurin a saita timing ya zama full. Kafin ka kai ga kwancewa, idan ka saita timing ɗin ya zama full, za ka duba timing kamar haka. Ka ga nan baya? Ka ga camshaft ɗin nan guda biyu. Wannan method ɗin jama'a da yawa sun sani, amma ina yi ne don wa'anda ba su sani ba. Na san yanzu 'yan kuci ku bamu, 'yan na iya za su zo su ce, "Eh, ai mu mun daɗe da sanin wannan." To ba don ku nake wannan bidiyon ba, ina yi ne don wa'anda ba su sani ba. Don Allah, in ka san ka sani, ka yi scroll na wannan bidiyon ka wuce, ban ce dole sai ka kalla ba. Ba na son iya yi. Eh mana. Yawwa, kamar yadda kuke gani, idan ka kalli nan gurin, za ka ga akwai baki layi guda biyu. Bari in ɗan juya injin ɗin ku ga yadda yake. Kafin na ƙara dawowa sai in saita timing ɗin ku ga yadda yake daidai. Juya mana, bana son iskanci. Yawwa, idan za ka lura da jikin camshaft ɗin nan, ga maki nan, ga maki nan. Wa'annan makin ɗin su za ka juya injin ɗin nan. Idan ka juya injin ɗin nan, za su kalli daidai. Bari in juya su su dawo daidai. To ni kaɗai nake wannan aikin, ba mu da yawa, dole sai na ɗan ringa tsayawa ina saitawa da kyau ku gani. Yauwa, idan ka juya injin kamar haka. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan na saita shi daidai.
Yes.
Kuna gani? Wannan ya kalla nan ya yi seti da wannan line, wannan ma ya yi seti da wannan line. Keep on side. Za ku kalli bakin da kyau, kun gani, ga su nan sun yi seti nan daidai, nan ma ya yi seti daidai. To, idan ka dawo nan ka kalla a jikin pulley ɗin, wannan ainihin na fitowa ne, ba mu riga mun kwance ba. In ka seta wannan abun zai yi seti, duk da cewa pulley ɗin bai da key, kuma ba ta shi za mu yi ba, muna duba setin mu ne daidai. To idan ka seta injin ɗin nan ya kasance haka daidai, ka kwance pulley ɗinka, to ba za ka bari wani abu ya juya maka injin ɗin nan ba ko yaya ne, either wannan ya juya Ko kuma wani sanadiyan da zai sa crankshaft ɗin nan ya motsa. Ka cire pulley nka, ka cire cover n nan, ka canza, ka mai da pulley n daidai yadda ka san ka cire shi. Yadda ka san ka cire shi, za ka mayar da shi ka ɗora. Babban dalilin da yasa muke so mu canza wannan cover n, saboda wannan ta zo da roller guda ɗaya, ita kuma wannan injin namu, tsohon injin, roller guda biyu ke gare shi, yana da wata roller a nan wurin a tsakiya. So bari mu ƙara kallon timing ɗinmu a nan yanda dai za mu ƙara ganewa. Kuna gani, number 4 da number 4 ake ɗaukan wannan timing ɗin. Gashi number 4 su suke kallon sama, number 1 shi kuma yana kan aiki. Eh mana, yanzu haka piston yana sama, yana full. Haka ake ɗaukan wannan timing, yanda za ka ɗauke shi very easy ba tare da wani ciwon kai ba. E, ina faɗa ne saboda irin wannan injin ɗin suna ba da ciwon kai wani lokaci. Daga canja oil seal na pulley, mutum ya yi mistake ya juya injin ko ya yi wani sanadiyan juya injin, timing zai iya yin jump. Domin kuma muna yawan kawo muku update ne saboda irin wa'annan abubuwan da za su iya ba mu ciwon kai. Ko oil seal za ka canza a motar nan, kada ka yarda wani sanadi ya sa injin ɗin nan ya juya. In za ka canza oil seal, bayan ka gama canza oil seal ɗinka, kawai ka mayar ka haɗa lafiya lau. Sannan kuma wani abu daban shi ma fa, wannan gurin ana ɗaukan shi da setting timing ɗin ne. Gashi nan kuna gani akwai teeth na sensor a jikin shi. Shi ma in ya kasance bai yi seti daidai ba, nan ma kuma wani matsalan ne. In bai ɗauka setin daidai da na crankshaft ba, shi ma matsala ne. Kuma babu key, ba key a jikin sprocket ɗin ciki, babu key a jikin pulley. Ga abin da nake ƙoƙarin faɗa muku. Kun ga pulley n nan haka yake empty shi, ba wani key a jikin shi haka, kuna gani, gashi nan. Kuma yana da haƙorin teeth a nan wurin na sensor teeth, wanda shi kuma yana da timing. Kun gani, yana da timing. Kun ga nan wurin ba shi da alama kamar da normal teeth na sensor yake, yana zuwa da irin wannan wurin. To yana da timing, yana da starting point. Idan ba a saita starting point nashi ba, mota ba za ta tashi ba. Eh mana, wannan shine update namu na yau da na kawo muku daga Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix. Wannan motan Ford ne, Ford Ranger, amma wannan injin yana zuwa a motoci Ford daban-daban, ba iya wannan ba. Bari na nuna muku yacce na saita nawa. Kuna gani dai kamar haka. Yanzu gashi mun riga mun cire pulley n mu, mun kuma saita shi da key ɗin shi. Gashi nan, ga key ɗin nan. Yanzu muna cire wannan key ɗin, za ku ga cewa wannan pulley ɗin juyawa zai yi. Kun gani, ya juya round, babu key. Kuma yadda ya juya nan, shi ma na ciki juyawa zai yi. Yanzu inda za ka samu spanner ka juya wannan, juyawa zai yi free. To shi ma mun riga mun duba timing ɗin shi already. Kun ga yadda setting timing ɗin shi yake kamar yadda na nuna ɗazu. Ga timing ɗin shi nan, ga timing ɗin shi nan. A nan shi kuma mun riga mun samu abu, mun yi hooking ƙasan nan yadda ba zai juya gaba ba, zai juya baya ba, ta yadda timing ɗinmu zai zo na daidai. Za mu kwance cover n mu. Mun riga mun wanke wannan can tsohon cover, ga ta nan. Gum za mu shafa mu saka wata. Kuma mun riga mun yi timing na injin ɗinmu, komi lafiya lau. Iyaka abin da ya rage mana yanzu, mu sa gum, mu kwance wancan cover n, mu saka wannan cover n. So hankali a hankali. Wannan shine babban update ɗin da zan baku a wannan tafiyan nawa. Eh, wannan shine guzurin tafiyan da na yi zuwa Ogoja. Tsaraban wannan tafiyan kenan. Wannan tsaraban kuma na san zai taimaka wa mutane da yawa wanda ba su taɓa aikin irin wannan motan ba, Ford Ranger. Allah ya samu dace.